Faɗi wani abu ba wajen abin da ya gabata, sai dai ƙarin bayani da ƙarin haske kan abin da ya gabata. Point na biyu, nukta ta biyu shine matsayin Imam Hussein alayhi salam. Me yasa muke kambama lamarin Imam Hussein? Da yawa waɗanda ba su san koyarwa Ahlul Baiti ba suke sukanmu da wannan lamari. Yanzu nan Zaidu Sharif ya ishara zuwa ga mafi muhimmancin lamari, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da kansa ya yi ishara zuwa ga matsayin wannan mawkifi da hadisa na lamarin Imam Hussein, tare da cewa manzon rahama ya fi kowa daraja. Imam Ali yana bin sa, kuma Imam Ali yana kan daraja kan duk wani mutum bayan manzon rahama. Sannan Imam Hassan alaihi salam imami ne kan Imam Hussein. Amma don me yasa ba mu kambama lamari nasu ba da wannan matsayi nasu akan Imam Hussein, sai zamanto mun kambama lamarinsa? Wannan shi ne amsa a taƙaice, cewa manzon rahama shi ya assasa wannan, shi ya sunanta wannan. Ya ishe ku ishara kan wannan lamari mai girma lokacin da Imam Hassan shahadarsa ta zo, Imam Hussein alaihi salam yana kuka kan lamarin imaminsa Imam Hassan. Al-Imam Al-Hassan alaihi salam ya ce da shi, babu wata rana kamar ranar ka ya Aba Abdullah. Wannan masumi ne yake faɗin wannan magana cewa babu wata rana da ta kai ranar Imam Hussein. Imaminsa ne fa yake faɗin wannan magana, Imam Hassan alayhi salam. Kenan mu muna lizimta, muna lizimtuwa da koyarwar manzon Allah da alayensa ne, kuma su suka nuna mana wannan hanya. Don haka wanda yake zargi, to sai dai zai zarge su ne da cewa don me yasa ba su kambama lamarinsu ba, suka kambama lamarin Imam Hussein, tare da cewa sun fi shi daraja, suna sama da shi. Mu masu sallamawa ne ga abin da Allah ya zo da shi da manzansa da Ahlul Bait alaihi salam. Wannan point na biyu kenan da aka yi bayani a cikin bayanai masu girma da suka gabata. Amma maganar point na uku zan kasa shi ɓangare biyu. Ɓangare na farko nazariya ce, ɓangare na biyu kuma aikin da malamin da ya gabata ya ishara zuwa gare shi. Kafin mu zo wannan aikin, ku riƙe wannan formula: duk wani abu da ya faru a bayan ƙasa, kyakkyawa ne ko mummuna ne, yana da asbab. Mu mun yi imani da cewa babu wani abu zai faru ba dalili. Alkur'ani mai girma ya ishara zuwa ga wannan formula, ya ce an sanya asbab ga kowane abu, kome. Ubangiji na cewa mun sanya sababi ga kowane abu. Sababin ne ya zama kala biyu. Wani.
Lokaci yana zama sababin alheri da zai haifar da alheri. Wani lokaci yana iya zama sababi ne mummuna da natija ɗinsa za ta zama mummuna, ya haifar da sharri. To, sunnoni ne da Allah ya sanya. Wayannan sunnoni kala biyu ne: sunna ta halitta da sunna ta tarihi. Sunna ta tarihi ta saba da sunna ta halitta. Sunna ta halitta, natija ɗin za mu ga ta zo ƙarshe, kuma bayan da za a yi a kauce mata, ba ta da istisna'i, ba togiya. Misali, sunna ce ta idan ka ɗora ruwa kan wuta, a sunna ta halitta shine in ya kai daraja 100 zai tafarfasa. Ba wanda zai istisna'in wannan ya ce zan ɗora ruwa akan wuta ya kai daraja 100 amma bai sai tafarfasa ba. Ba istisna'i a kowane zamani, a kowane waje, a kowane yanayi, sai idan condition ne ba irin wannan ba, to sunna sai ta canja. Amma matuƙar condition ne da yanayi irin wannan, to tabbas sunna za ta aikinta. Wannan sunna ce ta halitta, tana farawa daga mai samarwa da aiki kan illa madiya, wato abin da za a aiki kansa, da kuma natija. Na sunnar tarihi tana da kamanni ta wani ɓangare, tana da bambanci ta wani ɓangare. Sunnar tarihi ba ta da istisna'i da wata ma'ana, duk da tana iya samun istisna'i, amma duk wanda ya ce sai ya yi mata istisna'i za ta narka shi, wata ran za ta ga bayansa. Babban misali shine sunna ce ta Ubangiji ta tarihi, ya sanya yaduwar ɗan adam dole ne ya kasance ta hanyar hayayyafa da alaƙoƙi tsakanin jinsi biyu na mutum. Amma idan wani ya ce zai ɗauki wannan, zai yi mata istisnai, amma za ta keta shi. Mutanen Annabi Lut, mun ga yadda suka yi ƙoƙari su yi istisna'in wannan ƙa'ida, amma me ya same su? Halaka. Haka nan ma a wannan zamani namu sunna ce, wannan sunna ɗin ba ta da istisna'in a ce mutanen muminai ne, ba ruwanta da imani da rashin imani, ba ruwanta da musulunci da rashin musulunci. Sunna ce ta tarihi. Kowace al'umma in ta yi riko da mai kyau za ta ga natija mai kyau, in ta yi kyakkyawa za ta ga kyakkyawa, in ta yi mummuna za ta yi mummuna. Misali, kawai misalin da aka ba mu ɗazu na kazanta, idan ya zamanto kun yi birane, biranen sun cika da bola da kazanta da kwatami, to ka'ida ce za ku samu yaɗa cututtuka, kudaje, sauro, malaria, typhoid. Kun ɗaura aure da su na tilas. Idan kuma kuka yi gari ya zamanto da drainage ƙarƙashin ƙasa, ya zamanto duk datti yana ƙarƙashin ƙasa, garuruwa suna cike da fulawa da furanni da ƙanshi, tituna masu kyau da hanyoyi, iska mai daɗi da bishiyoyi, tabbas za ku samu ƙaranci da rashin saurayi da kudaje da kwalara da Cututtuka. Ba ruwan wannan sunna da addininka, ba ruwan wannan sunna da jinsinka, ba ta da kaidi da zamani da waje, ko ina ne kuma kowa yi abinda zai samu kenan. Wannan sunna tana nan. To, ina ne aka samu bambanci da sunna ta tarihi da sunna ta halitta? Idan mutum ya ɗora ruwa mai zafi a gidansa, ruwan gidansa ne kawai zai tafarfasa. Wannan sunna ce ta ɗabi'a. Kowace ta ɗora ruwa, ta ɗora girki, ko ma me za ta yi, kowanne ya ɗora ruwa, ya ɗora girki a gidansa, ruwan tukunyar gidansa ne kawai zai tafarfasa. Wannan tafarfasa ba za ta shafi gidan wani ba. Ba ruwan wani da wannan tafarfasa, bai ma san ana yi ba. Wannan sunna ce ta ɗabi'ar halitta. Amma sunnar tarihi ba haka take ba. Sunnar tarihi, idan wani gida ko wasu gidaje suka zamanto sun tafarfasa da miyagun halaye, to bala'in zai mamaye duk al'ummar baki ɗaya. Wannan bala'in zai mamaye kowane mutum. Ba ruwan wannan bala'in da kai ma'asumi ne ko ba ma'asumi ba ne, duk zai haɗe, ba ruwansa. Ji tihiya da ta samu mutanen Annabi Musa shekara 40. Wannan tihiyar ta haɗe har Annabi Harun da Musa. Annabi Harun da Musa su suka saba lokacin da ya ce ku shiga gari, shi ya yi umarni da abu Allah, amma mutanen suka ce inna fiha qauman jabbarin, suka ce lan nadkhula fiha hatta yakhruju minha. Da Allah ya fushi da al'umma ɗin, ya saukan mata da tihiya. Tihiyar nan ta haɗa hadda annabin al'umma ɗin, ba shi ya laifi ba. Sunnar tarihi haka take. Don haka sunnar tarihi da ta zo, Imam Hussein alaihi salam, al'umma ɗin manzo ya mata wasiya, ta ce ba ta so. Ya zo mata da hukunci da sanin Ubangiji, ta ce ba ta so. Ya zo mata da hukunce-hukuncen shari'a, ta ce ba ta so. Ta yi wani ce, ya za a ce ta ce ba ta so alhali musulma ce? Wannan kana da haƙi kai wannan tambaya. Eh, musulma ce, amma musulunci ne mai sharaɗi, da sharaɗin yadda su suke so. Za ka iya zama ɗan Shi'a, amma ka ce kai shi'ancin da za ka yi da sharaɗin yadda kake so, ba yadda imamai suke so ba. Da yawa ɗan Shi'a zai ce ni sharaɗin shi'anci na yadda nake so, ba yadda imamai suke so ba. Kana da iko kai wannan, amma kana da hisabi akan haka. Kana iya zama musulmi, ka ce musuluncin nan da sharɗin yadda nake so, ba yadda Allah da manzo da imamai suke so ba. Kana da zaɓi, ba tilas. Sunna ta tarihi ba ta rushe irada, ba ta rushe zaɓi, ba ta rushe ikhtiyar, tana barinka da zaɓinka. Amma idan bala'i ya zo gaba ɗaya zai rafke kowa, ba ruwansa. Da yawa Shi'awa a yanzu, da yawa shi'ancin da muke yi, da yawa wasu formulolin ya saba wa imamai, amma haka muke son sa. Imami ga inda ya formular sa, mu ba masu haka muke so. Kana nufin in rafkiya ta zo saboda kai dan Shi'a ne za ta ƙyale ka? Ba za ta ƙyale ka ba. Hatta da wanda ya ce shi'ancinsa ko da imami ne sahihi zai yi, wannan bala'in zai gani. Wannan ne ya faru a cikin al'ummar Manzon Rahama. Bala'i da ya zo sai ya umumi. Musuluncin da ake yi musulunci ne wani iri. Imam Hussein ya zo zai muƙawama da wannan sunna ta al'umma mai ƙarfi, sai ya fuskanci muwajaha mai tsanani na rashin yarda.
Riga ta zaɓi wata hanya wacce take hanya ce buɗaɗɗiya, kuma muƙawama da wannan hanyar yana nufin ka samu dukkan musiba a zuba maka ita, kamar yadda yake a kowane lokaci. Ya za a yi a kange irin wannan? Da ikhtiyar za a kange, za kuma a hana. Amma babban matsalar shine ɗan adam bai shirya ba. Da yawa ba ma son ajiye abu a mahallinsa. Wannan yana cikin musibar da muke ciki. Da yawa ba ma son kasance mun ɗora komai a mahallinsa. Shi kuma ɗora komai a mahallinsa shine adalcin da Manzon Rahama ya zo da shi, shine adalcin da imamai suka zo da shi. To rashin ɗora komai a mahallinsa shi ke jawo wannan matsala. Idan aka ce wannan ma'assasa ce, cibiya ce, ko kuma hukuma ce, sai aka ce ana son a sanya komai bisa cancanta. Alfarma tana da kyau, amma ta dace da doka. Sai zamanto ƙasashenmu alfarma ce tsantsa ba doka, kamar yadda aka ba da misali. Shi zan ce ba zan fita daga lakcan malamin taka ba. Sai zamanto daidai lokacin da ake son mai quality kaza ya riƙe waje kaza, daidai lokacin alfarma ta hana a zo da mai quality kaza ya zauna mahallin. Idan wancan mai quality din, mai wancan inganci, zai iya yin aiki daidai kashi 90 zuwa 95, to ko wannan zai yi aiki ne a daidai kashi 30 ko zuwa 40. Wannan tawayar da ake tsammani za ta dagwala lissafin tattalin arziki, za ta dagwala lissafin siyasar al'umma, za ta dagwala lissafin addinin al'umma, za ta dagwala lissafin alaƙoƙi na zamantakewar al'umma, saboda an sanya abin ba mahallinsa ba. Wancan tsaro ne, sai aka sanya wani ba mahallinsa ba, gurɓatacce, baya kishin al'umma, baya kishin ƙasa, ko ya san tsaro, saboda wannan janibin sai aka sanya shi a wannan mahallin, to bala'i ya faru kan wannan al'umma ɗin, domin duk ha'inci zai mata. Shi yasa bayan quality na iya aiki, to akwai quality na amincin gudanarwa da salihanci da gyara, kamar yadda Aflatun yake faɗa a cikin dokokin zamantakewa al'umma da tsarin zamantakewa al'umma, kamar yadda mai girma Farabi yake kawowa, ya za a samu al'umma wacce take mai almadinatul fadila, wato ƙasa maɗaukakiya. Wannan ne Amirul Muminin ya tabbatar mana, ya kuma yi kokowa a kansa. Wannan ne mana wasiya da shi, har ya fifita hukuma adila ta wanda ba musulmi ba akan me hukuma azzalima ta musulmi. Da yawa mun yi kirari ga Ikhwanul Muslimin da suka ce suna so su dawo da daula irin ta daular Abbasiyya, Umawiyya, Abbasiyya, Uthmaniyya ta Turkiyya. Sai muka ce musu, in dai wannan daular za ku dawo da ita, to ba masu. Suka ce daula ce da take hukunci da Alkur'ani. Muka ce musu daula ce mai azzalima. Imam Hussein ya fifita a bashi ya je daular Daila, ya bar daular masu da'awar musulunci. Abin mamaki, ku banni, ni ba zan yi bai'a ba, amma ina roƙonku ko mu je wajen Yazid. Suka ce ba zai ba, sai dai mu amsa masa bai'a. To idan ba zai ba, mu je wajen Yazid da kai na, ni da kai da shi mai magana, ku ƙyale ne in fita in koma ina Dailam.
Dailam bautar gumaka ake, amma Imam Hussein ya gwammace je daular Dailam saboda za su yi masa adalci, kamar yadda manzon sallallahu alaihi wa ya ce da musulmi su je Habasha. Habasha daula ce ta Kirista, amma yake cewa ne ku je ƙasar Habasha. Inda ma manzon rahama ya tsaya da wannan kalma mai daraja, da ya isa credit ga ƙasar Habasha, amma sai ki cewa ku je ƙasar Habasha, sai ya ƙara da fa'inna biha malikan adilan, saboda a can akwai ne jagora, sarki adali. Kirista ne ba. Credit na uku, la yuzlamu indahu ahad. Subhanallah, ba a zaluntar wani a wajensa. Credit na huɗu, wahiya ardu sidiqin, ƙasa ce ta gaske, ƙasar musulunci da ma'anarsa mai faɗi, saboda adalci ya fi musulunci faɗi. Mu ba mu yadda da theory Ikhwan ba da suke ganin adalci is equal to Islam. A har abada, musulunci is, adalci is greater than Islam. Adalci ya fi musulunci faɗi, kuma shi ne yake da quality sama da musulunci. Ta yi Ikhwani ba zai da wannan ba. Mu wannan koyarwa ce ta Ahlul Bait alaihi salam. Adalci shine ya fi faɗi kuma ya fi quality. Shi yasa Imam Sadi ya akkada cewa Rumawa sun fiye mana Bani Umayya, Rumawa sun fiye mana Bani Umayya da yawa. Wata formula a Sheikh Ustaz dama Allah zillahu, a Sheikh Ayatollah Korani, yakan ce ya Sheikh, a ƙasashen ku, ku zaɓi adali wanda baya da aure addini. Idan kuka kada ƙuri'a ku ga wanda yake da'awar addini kuma yana gaba da naku addinin, kun gama yawo. Wannan magana ta wannan shehin ɗariƙa mai girma na Najeriya, gaskiya ya faɗa. Da yin zaɓi kaza ɗan kaza, gwara yin zaɓi Kirista. Kuma gaskiya ya faɗa, saboda wannan Kirista in na zaɓe shi zai ne zai mun adalci, ba zai ce mun mazhabar ka kaza ba. Amma wancan in na zaɓe shi ba, me zai ce? Mazhabar ka kaza, zalunta ta zai yi. Wani ki dawo mi wata baiwa Allah za a bata matsayi a wata jiha, cewa yake mu ba mu yadda ba a bincika mana saboda yar kaza ce, wai tana bin mazhabin Ahlul Bait. Ki dawo mi bai san ƙasarsa ba, bai san addininsa ba, ga tsananin gaba da nasibanci ga mabiya Ahlul Bait. Saboda haka wannan ɓangaren theory ɓangare ne mai faɗi, yana da mahallinsa. Kai a matsayinka na ɗan Shi'a, mai kai a Najeriya? Me kai wanda zai kare 'yan Shi'a ne? Ba mu da matsala na karɓar ƙudura ta siyasa, ƙudura ta ilimi, ƙudura ta tattalin arziki, ƙudura ta tsaro. Duk wanda ya rasa wannan ƙudura huɗu ya gama yau. A ko'ina kake, a duk inda kake, in ka rasa ɗaya kana da matsala. Kai a matsayinka na mabiyin Ahlul Bait, don me yasa ba kai amfani da wannan kudura ba wajen riko da kudura domin fahimtar da duniyarka mazhabin Ahlul Bait? Sau da haka, sakamakon sakaci da muka yi da kin imani da ilimi, dole mu ga abin da yake faruwa a kan ƙa'idanci, dole mu samu natija mara kyau. Zai iya yiwa wani ya kira ta ibtila'i, zai iya wani kira ta jarrabawa. Jarrabawa kala biyu ce. Shin jarrabawarka sakamakon sakacinka ne, ko jarrabawarka sakamakon irin ta annabawa ce da ake jarraba su na ɗaukaka matsayinsu?
99% na jarrabawanmu sakamakon sakacinmu ne. Don jarraba kala biyu ce, cikin sauƙin ce a jarrabawa, jarrabawa kala biyu ce, wacce ce taka? Kamar talaucin da yake da Najeriya ne, ba talauci ba ne na dan a jarraba mu a ga imanin mu sam, talauci ne wanda hannayenmu suka haifar. Kidahumanci, rashin basira, toshewar basira, rashin sanin masoyi, rashin sanin maki ya sa ƙasa ta karɓi bashi hannun maki wanda yake so ya gurfanar da ita, wanda ya yaƙe ta 1970 zuwa 73. Shugaban ta ya shelanta cewa ta tsallake wannan tarkon, ba ta yi tsallake na gaba ba. A 83 shugaban ta ya sake maimaitawa cewa ƙasar nan ba ta isa ta ga wuta da ruwa cikin zaman lafiya ba ko tana da su. Amma kidahumanci, rashin basira, toshewar basira, wannan ne zai zamanto ka karɓi bashi da ka biya kuɗin ruwa, ka biya kuɗin gangan jikin da aka karɓo, amma kuɗin ruwan ya fi ƙarfinka. Ana ma da'awar cewa kashi 90 da wani abu na kuɗin da Najeriya take samu yanzu bashi ake biya da shi. Don haka dole a ciyo bashi domin sake ne biyan albashi da sauran aikace-aikace. Wani irin toshewar basira ce, wani irin kidahumi ne akan al'umma? Dole sai aka haifar da artificial talauci a cikin ƙasa. To wannan shine fa abin da hannayenmu suke haifarwa. Mu abin da muke cewa shine, ku mabiya Ahlul Baiti, a yaya muka gan ku a haka? Dan me yasa ba ku fita ba? Dan me yasa mabiyin Ahlul Baiti wanda ba ɗan ƙasa ba zai zo ya samu mafita, kai kana ƙasa ba ka da mafita? Dan me yasa mabiyin Ahlul Bait a ƙasa kamar Lebanon zai wa kansa kiyamun laili, ya riko da ilimi, ya samo wa kansa mafita, kai ba za ka yi ba? Dan me yasa? Wannan haka muke zama. Saboda haka mun ga abin da hannayen sunna na tarihi yake haifarwa, da buƙatar mu san wannan sunnoni na tarihi da hukunce-hukuncensu, da abin da ya hau kanmu, da abin da yake gare mu, da abin da yake namu, da abin da yake a kanmu, domin mu samu mafita. Sai dai wannan yana da tsananin wahala sakamakon cewa ba mu shirya masa ba gaskiya. Mun toshe ƙofofinsa gaba ɗaya. Duk sanda ƙofa muke son ta a buɗe take, Ahlul Bait alaihimus salam sun riga sun sauke nauyi, sun ba da yanayi. Allah ya shata musu rayuwa, dole su ga aka yi, amma sun ba mu hanyar mafita, sun kuma ba mu aikin da za mu yi har zuwa farajin Maulana ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya mana, ya sanya mu cikin wanda yake wa rahama da luɗufinsa saboda girman Imam Hussein da girman arba'in. Ya sanya mu cikin masu yi wa kanmu hisabi a kodayaushe, masu gyara kurakuransu a kodayaushe, masu tuba zuwa gare shi. Ubangiji, dukkaninmu masu laifi ne, ka yafe mana. Kai mai gafara ne, ka gafarta mana. Ubangiji, ka tausaya mana tausayinka. Ubangiji, ka ba mu ikon riko da wannan tafarki na Ahlul Bait. Ka sanya mu cikin waɗanda suke kira zuwa gare su. Ubangiji, kada ka sanya mu cikin waɗanda suke korewa, domin a tarihi sun kore masu da'awar shi'ancinsu da yawa. Mun san dalilin da ya sa suka kore su. Ubangiji, ka tausaya mana, kada mu rinka maimaita kurakuran da suka sa Ahlul Bait suke kore waɗannan mutane daga cikin waɗanda suka kiransu shi'ansu. Allah subhanahu wa ta'ala, ka sanya mu cikin waɗanda za su yi riko da fansar Imam Hussein tare da waliyanka, ka gaggauta bayyanarsa, ka tashe mu tare da shi, ka ba mu ikon riko, ka ba mu ƙarfi, ka ba mu inaya da nufin riko da shi da tafarkinsa da kuma tashi tare da shi a kodayaushe. Allah, ka haskaka mana da hasken shiryarsu da hasken basirarsu.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا عليه وسلموا تسليما.